Shehu Tijjani shine khatimul awliya'i, shine ɗariƙa ta hatimiyya ce, ma'ana ta ƙarshe, wanda yake al-ahmadiyya, kuma wadda take ta ahmadiyya. Kaga ana ce mata ɗariƙa ta ahmadiyya saboda sunan shi Shehu Tijjani. Misali, ana iya ɗaukar cewa saboda sunan Shehu Tijjani, Shehu Ahmadu Tijjani, sai a ce mata ɗariƙa ta ahmadiyya. Ko kuma a'a, abin da yasa aka ce mata ahmadiyya saboda ɗariƙa ta gwada ma Shehu Tijjani shi ɗariƙa suna ɗariƙatul hamdi wa shukur, ɗariƙan mu ta godiya ce. To shi yasa an ce mata ɗariƙatul ahmadiyya, ɗariƙa ta godiya Allah, in ba a jingina ta da sunan Shehu Tijjani. Wasu suna fassara ta haka nan, ɗariƙa ta godiya Allah. Ko kuma ana ma ɗaukar ta a ce al-ahmadiyya ta manzon Allah, saboda ai manzon Allah kuma shi Ahmad, shi Ahmadu ɗin, kuma yadda sunan ne zo cikin Qur'ani ko. Kaga cikin Qur'ani sunan manzon Allah ya zo Muhammadu, Muhammadu sun zo guda huɗu cikin Qur'ani, sannan Ahmadu guda, shi annabiyat. Kaga ashe shi a ɗauke da sauran, shi a cikon nabiyat ɗin kenan cikin sunayen manzon Allah waɗanda sun ka zo cikin Qur'ani. Saboda haka wannan yanka ce mata Ahmadiyya, ana iya ɗauka kawai to ta ɗariƙar ta manzon Allah ce. At-Tijjaniya ita ce kuma ta Tijjaniya,